Ba uban alƙasun ba, tattaka daidai naka ne. Tattaka daidai naka ne, ba a kulle ba. Kwashi ka bai kowa, waye ya zo bai samu ba. Mu babu abin cewa ba a duba a zoma ba. Banda Rasulallah, wa ya fi kowa sunaye? Kun yi shiru, ko mu tashi ne? Banda Rasulallah, wa ya fi kowa sunaye? Ya fi kowa imani, ya fi kowa halaye, ya fi kowa adalci, mai gaɓoɓi dogwaye, ismul azam ne shi, mai kuma tujajaye, warwatar wasu gane shi, mai zaratan hannaye, shamakin. Shamakin mai bayi ne, mai tagwayen sawaye, mai doki dogo, mai mayafai, mai doki dogo, mai mayafai, mai doki dogo, mai mayafai, mai doki dogo, mai mayafai koraye, mai mayafai koraye, mai doki dogo, mai mayafai koraye. Ka wuce komai girma, ya kamata a gane ka. Ka wuce wasan fatuwa, ba koyan da ya goge kai. Jikin kake kafi yawa, jallale. Jikin kake ka, jikin kake kafi yawa, jallale ke gadin ka. Lafiya babin lahi, saban ne tun waƙa ba. Lafiya ga garbe ne, samaniya sai dai hanga. Dai hanga. Ƙari ihunka, ba ta san kana yi ba. Ƙari ihunka, ba ta san kana yi ba. Samaniya sai dai hanga. Ka gan shi, ka bar shi haka Allah ya yi shi, kuma dole kana ƙarƙashin sa. Lafiya babun lahi, sabon tun waƙa ga. Lafiya ga karneke, samaniya sai dai hanga. Lafiya na saman komai, gashi ba kayan burga. Lafiya na macin gaske, ko ina ka ja. An jawo. Ko ina ka ja. Ko ina ka ja zuga. Zamanin da ake shirka, kai ka biyo shi ka yayyaka. Ya mahabuballah, kai ka je kai ne ka shiga. Ka ga komai ka san shi, ba abin da ya goge ma. Sha makamai sha ƙarfi, rabbana ya gode ma. Aikata yadda ka so. Aikata yadda ka so. Haka fa Allah ya ce wa Annabi Muhammadu, if'al ma shi'ta fa innaka maghfuru bayna al-anbiya'i wal mursalina wa innaka mansur. Banda annabi babu mai wannan. Kai yadda ka ga dama. Tsaya ka ji mulkin annabi. Da Allah ya ce mai yi yadda kake so, sai ya ce ku maza ku ɗaura zani a Maka, ku yi ɗawafi, ku ɗaura, ku yi yafe, ku yi shigan mata, ku kuma matan ku yi shigan maza. Allah ya ce haka kake so? A ya ce ai yayi. Ya ce to kowa ne haka, duk wanda bai haka ba ban karɓa ba. Har ka kafa wa annabi hujja. A faɗi girman annabi ka ce wai ina hujja? Baka san shi ne hujjatin lahi ba. Hujjar ba da za ka san akwai Allah to annabi ne. Haka yake. A faɗi girman annabi ka ce to ku ba mu hujja. A'a. Jama'a a nutsu. Dan Allah da ni da hulata wa ifi girma?
Fi girma. In ba ni da hulata, inda ni ba. To ta ice an faɗi girman annabi wai a bashi hujja. Ai an kai annabi inda bai kai ba. To hujjar kuma Qur'ani ne ko hadisi? Haka ne? Qur'ani ya fi annabi? A'a, annabi ya fi Qur'ani saboda me? A bakin annabi aka ci Alqur'ani, da annabi bai zo ba da ba za a ci Qur'ani ba. To ya kuma magana ta ka ce an faɗi girma na ka ce kuma a baka magana ta, magana ta ce ta fili. Taka daidai, taka daidai, naka ne ba a kulle ba. Barewa ta zo ta ce ina so ice na baki aljanna. Kura ta ce ina so ice na baki, ice kai wata su ko tsaga ka. Wannan watan sau 36 ɗinka duniya. Amma da annabi ya kira shi ya shigo duniyar bai zo. Ka san annabi? Taka daidai, naka ne ba a kulle ba. Ba shi ka bai kowa waye ya zo bai samu ba. Mu babu abin cewa ba tu ba zo ba ba. Banda Rasulallah wa ya fi kowa sunaye sanka ne ya yi mun rana. Ka sani babban burgo. Da shi na lulluɓa, shi yasa ko ka so ka ba zan sauku ba, ko ka jefa ba zan jefu ba, da annabi ne yafe. Kuma dole in faɗi gaskiya, annabi ya fi kowa ya fi komai. Komai kuma ina ƙasarsa. Wallahi, ba na ganin wani abu mai girma bayan annabi. Dan jakinsa da taguwarsa da dokinsa. Kun san jakin annabi duk nan ya fi. Na ga wani ya kokonto, wallahi al'azimu billahi allazi la ilaha illa huwa ya fi ka. In kuma bai fi ka ba jama'a ku faɗi gaskiya. Sanda annabi a shiru, sanda manzon Allah ya yi wafati, yau annabi ya bar duniya ya yi wafati. Gobe ije gurin sayyida Fatima, ya kwankwasa da kafarsa jakin ta fito ya abiru sunan shi. Ya ce abin gani ya ƙare, abin sanyin zuciya ya tafi, kallon idaniya ya tafi, kunne maganar da nake ci ta tafi, don haka zan fi annabi. Yayi hawaye, yayi hawaye, yayi sallama da sayyida Fatima Zahra. Ya ce ki fada wata rijiya ta wuya. Ya mutu. Kai ne kai. A shi ga yadda yi wa annabi su. Ya ce mutuwa ba ta isa karaba shi da annabi ba. Ya ce ya bi annabi kai ba. Sai ya ba da mata ce a ɗauko shi a binne shi a ƙofar ɗakin da aka laluba rijiyar aka ji baya nan. Ya tafi gurin annabi. Wanda jakin nan bai bi shi ne ɗaga hannu. Allahumma salli ala ga wanda ya fi gaban madadi, wanda kake cewa zuwan makaushi ne sanadi, sha matsayai da yawa al'asade shi ne abadi, dole a duka mai yabansa ne aikin da na sa a kirjina. Wata hanya ce na ganta mai tsafta ta gari, miken takawa cikin ta ba ayan garari, gashi tana kaiwa ga Mustapha Hassan al-Basri, sanya Abul Abbas da Jiyali har marhaba Shehu Maulana. Sallama dai, sallama dai, sallama dai, sallama dai, sallama dai, sallama dai, Sallama dai Almahadi, sallama dai, sallama dai, sallama dai, sallama dai Almahadi Muhammadu gaibin ilimi, gaibin ilimi. In ka tattara ilimi gaba ɗaya, abu kuma shi da ilimin bai sani ba, Annabi Muhammadu. Shi ya ce maka la ya arbu haƙiƙati illallah. Sallama dai Almahadi Muhammadu gaibin ilimi, sallama dai alƙudi kai ka san wa alƙalami. Ka san wannan baitin Shehu Ibrahim ne. Ce a mata ilahu ilaman lahu ba'adul ladhi wa lokacin da zai wuce Isra'i da Miraji, sai aiki wa'annan maƙyantaman ma na al'arshi, Annabi Muhammad ne yake da nasu ilimi har lauhul mahfuz da annabi ne da ɗinsu. Shi ya ce ai allamani ilmal awwalina wal akhirina. Ka taɓa jin wanda isan duka, ya san duka, ya ga duka, ya daidaita duka, ya yi mu'amala da duka, kuma ya ƙare da duka lafiya? Ɗaya ne wallahi, sai annabi. Ya ga duka, ya san duka, ya gyara duka, ya ajiye duka, kuma ya yarda da duka, duka ta yarda da shi. Wai ba kai ba mijin Juwaira sai sano iyakar masu gudu, wanda ka dange ya dannu, wanda ka raya ya rayu, wanda ka tone ya tonu. Ba a yi maka gaggawa Mahamudu, dole mu duka ba maulana. Idan dai ba kai ba, wani ka ba na gane shi, kuma tintini baya nan, sanin sama na goge shi. Ba na tuna mai girma bayan ka kowa ne shi. Ba na tuna mai girma bayan ka kowa ne shi. Jagoran kudura har abada kai ne farcen bakina. Da ya namije duba akwai kamar sa, ku duba mu ba kwa faɗin babu kai. Ku taya ni mu je duba akwai mun ba ku faɗa ba, ango zai faɗa. Babu tunda ango ya faɗa ku shi ya cinye ladan gaba ɗaya. A kashi sai suke faɗa, to ai babu kan ku faɗa, babu babu ta gama amsa mu. Annabin dai shi ɗaya ne, shi ke bani ya ƙara mun kwazari kyauta ba na biyun ka a bayarwa maulana.
Barka mafadi.
Komai karke in ba shi ba a jajanta, komai daɗo wani ka baya sabgata. Ni in na ji mai begen wani ka sai in shaidanta. Ina ya baro mun kai rasuli ta can masani maulana. Wanda yake cewa fadar bege ya bi Annabi Muhammadu a sannu sannu, mu ce mashi asara ne shi, asara ne. In dai zai ce in bi annabi a hankali ya tsananta, to kuma uwa da sauri. In an ce in bi annabi a sannu sannu, to a ina ake so kuma in yi sauri? A'a. Wanda yake cewa in bi ka sannu asara ne, haka babana ya faɗa, Shehu Ibrahim. Kalastu min al-ashraki wa shakki wal wala.
Ruwana da mai sannu sannu da kokonto, in dai a annabi Muhammad ne, duk abin da na ji na girma sai na gaya mar. Wanda yake cika sanna asara ne, ko me ma sunansa da abin shaidani ne. Kiran manzan Allah mai tserewa ibada ne. Zauna da lafiya in ta faɗar ka ina cewa Maulana, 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 Maulana. Ya suturar sutura sha matsayi ƙarshen zance, ya daɗa fallin fito cewa ta kai zance. San ka ibada ne cikin sake neman dace. Ba dan, ba dan, ba dan, ba dan, ba dan, ba dan ba. Ba dan ba dan ba bara dai in yi shiru. Mutu da mu waye annabi ne alƙiblar mu, inda muke nema maka tare aibu mu, ko da rai ko ma ba shi ba mai iya ture mu, gaba gaban ka gwani uban gwanaye gani gaban ka motsi na. In dai ba kai ba ka ajiye kowa ka kama annabi ne gaske. Ofisa ai ka shiga gaban abu. A'a, ko ku yi haƙuri za ku ƙara mutane su. Yau, je ki. Mazala. Ajiye kowa ka kama annabi ne gaske, shi zai amsa ma da ka kira shi a nan take. Kowa ya kauce annabi ne san malmi ke, san kalsha aya aya muradi farji ana. Maulana, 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 Maulana. Wata rana ce ta Laraba kwa da sassafe, sai na ji an doko gida na ce waye a tafe. Da budewar ƙofa shi na gani yayyo yafe. Hafiz Abdallah ke yabo ga Muhammad da Maulana. Da budewar ƙofa ya rungume ni yana cewa, ya rungume ni yana cewa, a abin da yake abin da yake ta faɗa cikin sana kuma rantsewa. Yana fadar bege wallahi ka gama dacewa. Na ce mai kai mu shigo gida ka ba da batun lamari na maulana. Shigar mu cikin ɗaki babu ya muka zan sauna. Na ce masa ya Hafiz ba ni du labari na. Ya ce fadar bege daren jiya kafin tashi na. Amsa zan baka. Ya ce fadar bege daren jiya kafin tashi na, na ga Rasulallahi, ma'ana ya ga annabi Muhammadu.
Wanne wanda daga Allah sai shi, wanne wanda in ka shiga musulunci ba shi baka shiga ba, wanne wanda in kuma ka taba shi ka fita daga musulunci. To shi ya gani yayi. Kuma ka san annabi inda ka gan shi, in dai shi ne shi, eh, shedan baya kama da shi. Shedan yana kama da kai, amma baya kama da Annabi Muhammadu. Kowa ya kai, shedan zai iya kama da kai, banda annabi, banda annabi. Hafiz Abdallah ya ce, na ga Rasulallah abun faɗi sirril asrar maulana. Take na gyara zama, bai kushe ba yana cewa mursalai ne 300. Mursalai 300 nan a cikinsu da ƙarawa, ma'ana da 13. Mursalai ne 300 a cikinsu da ƙarawa. Kai Hafiz ya ce mun ga malakai a sama cikin sufa mai haskawa, ga kujerar kwal a sama ana jiran saukar Muhammadu Maulana. Ana haka sai gashi ice sai daga saman nan ta fashi. Mai fita zai fita, mai sauka zai sauka, mai zuwa zai zo, wanda ake jira zai sauka. Manzan Allah sama ta fashi, manzan Allah. Ana haka sai gashi cikin gidan daga can sammai bayan ya sauka. Bayan ya sauka ya ce da fada ya rera mai, ya ce mun kanka akwai rawani da kwagirin ka ka duka mai, kandirin naka shi ya koma makirfan a idanuna. Kujerar daga dama Shamti Jari yana a tsaye, a hagu na tabarhama baba sarkin sufaye. Kowa ya yi ladabi kada halin halaye. Farkon mafaɗi ita ce waƙar da kai waƙa maulana.
Farkon mafaɗi.
Farkon ga amsar ka. Farkon mafaɗi ita ce waƙar da na yi waɗa maulana. Haka Hafiz ya ce, farkon mafaɗi ita ce waƙar da kai waɗa maulana. Sanya ka zo ƙarshe cikin yabon beken yanayi, zance kuma ya ƙare rungume ka rasuli yayi. Wanda fa na cewa mai kuma tujajaye, inda kuskure na faɗa aka za ta faru. Annabi Muhammadu fari ne wanda aka sha da shi ja. Fari ne tas wanda aka shayar da shi ja. Kuma in dai ka ga manzon Allah abin da nake faɗa za ka gani kumatinsa jajir yake da jikinsa. Fatarsa kan mai yalwataccen goshi, mai daradaran idanu, mai shimfiɗaɗɗiyar gira, mai zarkaɗe ɗan hanci, mai madaidaicin baki, mai bulbulallen wuya. Ba alamar yunwa a cikin manzon Allah. A cikin yake, a cikin a cike yake. Mai zaratan hannaye. Annabi fari ne wanda aka shayar da shi ja. Don haka a kyau da ka ce wa mutum fari gwara ka ce da shi mai jan launi, ko mace ce ta ake cewa ka ganta jaja jir, ba haka ba ne? To me ake so mu ce?
Manzon Allah farkon mafaɗi ita ce waƙar da na yi waɗa Maulana. An gobar kuma ƙara ma. Akwai yarinyar da ce mafarki a Maiduguri abin ya faru. Tana jin farkon mafaɗi a aji. Sai malamin ya ce me take ci, sai ya karɓa sai ya ci, sai ya zane ta, ya ce kar ta sake ci. Yana kwanciya sai ya ga sayyidul alami da aka sai ya ce to kai mata wacce take so ta ci. Ta ce kan ta ci ya gona, to ka kai mata wacce take so ta ci. Da kuka idawo, da kuka idin kusa gaban ta yana ba ta kiyaye annabi. Tataccen yaya wani ka bai kai bawa ba, wa ya taho ƙarshe farkon sama ba ta so ba ba, wa ya faɗa daidai harshensa bai taɓa aibu ba, wa ya ƙure bauta tun ba a zo da hukunci ba, ya wuce sakamako tun komai ba a gaga ba, ya fi kowa kyan tafiya bai taɓa tsallaka rami ba, wani gaya ma ya raba kafafuwa bai taɓa ba. Ka sani babu hago ba ne kamar ka, ba kuma bagane ba ne, shi da hagun da dama duk ɗaya ne. Isa in tabbata ko in tabbata jami'a, in zai ciyo ciyowa yake gaba ɗaya, shi baya raba kafa kuma ba tsalle yake ba. Dan haka shehu ya ce maka warbashi bihi ta kallabu, ciccira yake a idan ka nema yake ciccirar ɗan shi baya bin ƙasa sai dai ƙasa ta bi shi. Irin ka ne ni ba gani a kai ta ba. To annabi in yana Kano a tsaye sai dai a taro a taro a wuce Katsina a wuce ina ne, sai an zo daidai kai ka a tsaya ya sauka. An gaya ma irin ka ne bai taɓa tsallaka rami ba. Ku ba shi idansa biyu ban taɓa jinsa da amma ba. Mabuɗi ta tsoki bai kamata talauci ba. Mai kyauta da can ne da yanzu bai taɓa roba ba. Wa ya kira aljan da insu bai taɓa raki ba. Wa ya kira komai ya bi shi bai taɓa zaki ba. Wanda ya ɓoye so gana haɗe ya halarci ba. Wanda yake kyarar bisansa bai yi mutunci ba. Wanda yake buya a sansa bai yi dabara ba. Wanda yake kawo a sansa bai hau layi ba. Kai ba ya fi koko ya kai kamar sa bai ji ga Allah ba. Kamar sa ka ce babu tun babu ba a furta ba. Kamar sa wajen Allah ba zai ba ba zai kara ba. Irinsa guda ɗaya ne ga dusani bai je ba. Ka ne yi min rana, san ka ne ya yi min rana, yabon ka ne ya yi min rana. Sha sani babban barko, garkuwa ta ƙaunar ka, sannu mai halin kongo. Alƙalin dabbobi tambaya shi gurin rago. Wa Allah ya riƙe bai bar sakan ya salati ba, kuma wa ya ba Allah. Allah ya ba mu albarkacin jakin annabi. Allah ya ba mu albarkacin jakin manzan Allah. Dan jakin nan da taguwarsa da Jafaru da abar amsa. Rabbana don Abubakar da Umaru da Aliyinsa. Rabbana don Usmanu. Allah kana jira ba. Bai yarda da Allahnka ba, bai yarda da annabinka ba, bai yarda da addininka ba, kai kuma a kana ya ka saboda baki ne kai, amma kana son sa kai kuma. Kana biyan kuɗi, kana tafa mar, kana kin cin abinci an ci akan to ku sani man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda ya shiga cikin mutane yana cikin su. Sannan annabi ya ce asdaqul qa'ili, mai gaskiyar faɗi shi ya faɗa. Ka ji maganar nan, yi ba su da alama mata alaihi, za a tashe ka akan abin da ka mutu kana yi. Dan haka Allah shi ya ka tashe ka a supporter ɗin Barcelona ko eh yau mai izin sha'anu ikunihi, kowa za a tashe shi akan abin da ya shagala akai a duniya ne. Mu za a tashe mu a filin majalisi muna kiran annabi. Man tashabbaha bi qaumi, in kana kama da Messi, kai dan uwan Messi ne a aljanna, a al'ummar su Messi za ka tashi a gidan su Messi. Annabi ne ya faɗa. Saboda haka ka san me kake so, kuma nan baka taba ganin annabi ko a mafarki ba, baka damu ba, baka damu ba. Ɗanka da safe bai ce maka babu ya ƙaunar Rasulullahi ba, duk baka damu ba. Rabbana dan ba wannan ba dan ni ba, don ba ka matsokarsa, ko begen da na yi ya dinga sauka raudarsa. Annaba karɓa mu in dinga yi maka ba wasa, tauraron tsira ko da meni na fansa, karɓa mani na tuba. Umar ne, Umar ne, Umar ne fadar begen ka maulana. Bisalam ba salam ila salam ila salam ala salam ala salam fauka salam ila salam ma'a salam. Mai doki dogo mai doki dogo mai mayafai koraye. Bisalam ba salam ila salam ila salam ala salam ma'a salam bi salam ma'a salam. Mai doki dogo mai mayafai koraye. Bi salam alƙiblata dan take son hutawa. Yau salati ya Allah wanda